Manzo Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Muslim ya fidda shi game da mutanen nan guda uku wanda manzo Allah ya ce awwalu thalathatin tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama. Mutum uku na farko in an tashi kiyama an fara hisabi, wanda su za a fara jefa a cikin wutar jahannama. Mutum uku manzo Allah ya ba mu labarin su. Na farko shine man qara al-qur'ana, wanda ya karanta al-qur'ani. Na biyun su man tasaddaqa, wanda yi sadaka. Na ukun su shine man yani kutila shahidan, wanda ya shahada a filin daga. Duk su za a fara tsaidawa a gaban Allah a ce kai dan me kai ka karanta alqur'ani? Yace qara'tu li yuqar abin nan li ajlika ya rabb, na yi dan kai ya Ubangiji. A ce wannan kuma yayi sadaka, me kai? Yace ya Ubangiji tasaddaqtu min ajli, na yi dan kai. Wannan a ce me yasa kai jihadi? Yace ya Ubangiji na yi jihadi dan kai. Kowanne sai Allah ya ce kadhabta, ƙarya kake. Haka Allah zai ce da su, kadhabta, ƙarya kake. Haka Allah zai ce da su. Kaga a lahira ai ba wani abin da zaka ɓoye wa Allah. A duniya ne mu za mu gani mutane kace dan Allah kake ka nuna mana, ba za mu gane ba. Amma Allah fa ba za ka ɓoye masa ba. A lahira in an je sai su ɗauka irin abin da suka yi a duniya shi za su yi. A ce ya Allah dan kai ne, sai ce kazabta, ƙarya kake. Haka Allah zai maida musu. Na yi karatun Qur'ani dan kai, na yi abin nan, ya ce ƙarya kake. Allah ne zai gaya wa wannan bawa ƙarya kake. Qara'ta li yuqala qari, Allah ya ce ai kayi ne dan a ce makaranci ne, kuma an faɗa, a jefa shi gidan wuta. Na biyu kuma a ce tasaddaqta liqal jawad, ka ba da sadaka dan a ce kai wane yana da kyauta, kuma an faɗa, jefa shi gidan wuta mala'ika. Na uku a ce qatalta liqal jari, ka je jihadi dan a ce wannan jarumi ne, kuma an faɗa, saboda haka jefa shi gidan wuta. Kaga sai aka ce mai kadhabt, ayyukan su ba gaske ba ne, babu sidkun irada, ba dan Allah suka yi ba. Amma mu za mu iya ganewa, mu duk wanda ya nuna mana a duniya ya je kaza kaza, sai a ce ai wane yana aiki na Allah, aikin Allah. Amma aikin Allah, Allah shi ya san wa yake aiki dan shi. Sai Allah ya ce musu kadhabta. Kenan kaga ƙarya ba ana yin ta kawai cikin magana ba ne, har aiki ma. Aikin ma da ake wa Allah ana ƙarya a ciki, wanda shine gaskiyar cika alƙawari, gaskiyar cika alƙawari, musamman kuma alƙawari tsakanin bawa da Ubangiji. Shine Allah yake ambata ɗaya daga cikin annabansa Annabi Ismail alayhi salam, ya ce wadhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ka ambata musu labarin Annabi Ismail, ya kasance mai gaskiya ne cikin alƙawarinsa, kuma manzo ne annabi, wa kana rasulan nabiyya. Wato sai Allah ya siffanta wannan annabi mai girma da cewa sadiqal wa'di. Saboda haka alƙawari da zaka yi da Allah da kuma mutane ana so ka yi gaskiya a ciki. Ma'ana ka yi eh na yi don Allah ne ba don wani ba. Haka in za ka yi alƙawari da mutane ka yi da gaske, kar ka yi ha'ince su. Ku yi alƙawari alhali a zuciyarka ba ka da niyyar cikawa, ka ga zama ƙarece a cikin alƙawari.